Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhaila na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim da ke karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Da fatan masu saurare za su gafarce ni bisa kuskuren da aka samu wajen ɗan gidan Momi, inda na fara cewa Irfan, bayan kuma sunan shi Bilal.
Dadi yana kwance a kan gado, zazzaɓi mai zafi ya kama shi. Dan jiya ya kwana cikin tunani da matsananciyar damuwa. Da ƙyar ya tashi ya yi sallah asuba. Wayarsa ce ta soma ringing, kamar ba zai ɗauka ba ya ɗauka ya ce, "Salamu alaikum." A ɗaya ɓangaren aka amsa, sannan Dadi ya ce, "Da wa nake magana?" "Alhaji, baka san ni ba, wani accident ne aka yi jiya, to akwai wata mata wadda abin ya faru da ita. So har yanzu bata farfaɗo ba, shine muka ɗauki lambar mijinta a waya. Muka ce bari mu kira ka. Da fatan kai ne mijin nata?" "Eh, ni ne. Yanzu me kuke buƙata a gare ni?" "Muna so ka zo saboda akwai wani paper da muke so ka yi signing." "Ok, wani asibiti ne?" "Muna General Hospital." Ya ce, "Ga nan insha Allahu." Dadi jiki ba kwari ya miƙe ya shiga toilet ya wanka ya shirya tsaf, sannan ya ɗauki key ɗin motarsa ya fito ya gaisa da Baba mai gadi. Sannan ya yi mishi bayanin komai. "Baba, ka shirya mu je sai mu rufe gidan." Bayan sun rufe gidan suka shiga mota suka kama hanyar zuwa asibiti. Dadi sun isa asibiti. Suka yi wa wata nurse bayani, ta ɗauke su ta wuce da su ɓangaren inda aka kwantar da Momi. Suka shiga ɗakin suka gaisa da likita. "Alhaji, kai ne mijin wannan matar ko?" "Eh to, ban riga na ganta ba balle in tabbatar da matar tawa ce." "Ok, mu je ka ganta." Suka bi bayan likita ya kai su ɗakin da Momi take. Ko da suka shiga, wari ne ya fara ziyartar, suka ƙarasa ciki. Likita ya ce, "Ga ta nan, har yanzu bata farfaɗo ba, amma tana numfashi." Dadi ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Hajiya Kubura kenan." Ya kalli Baba mai gadi ya ce, "Baba, ka ga ikon Allah ko?" "Ƙwarai kuwa, Allah ai baya barci." Dakta ya ce, "Alhaji, ka ga yadda ƙafarta ta dama ta lalace. Mun yi iya binciken mu ko za a iya gyara mata, amma gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Sai dai a yanke ta. Shi yasa muka kira ka dan ka zo ka yi signing, zuwa gobe insha Allahu za mu yi mata aiki." "To ba matsala, mu je na yi signing ɗin in dai hakan zai sa ta samu lafiya." Suka koma ɗakin likita, Dadi ya sa hannu a takardar sannan ya mashi magana ko nawa ne kuɗin aikin. Likita ya ce ai gwamna ya ɗauki nauyin wanda suka yi accident ɗin. Dadi ya wa likita godiya ya fito daga ɗakin. Kun ga yadda hukuncin Allah yake. Hausawa na cewa duk wanda zai gina ramin mugunta to ya gina shi daidai ƙorinsa, don wata rana ƙila shi zai faɗa. Allah ya sa mu dace. A Abuja, Ami ce ta shirya ta wuzo ta fito ta wuce ɗakin Salat, ta same ta ta fito daga wanka. Ami ta ciro mata wata baƙar abaya a cikin kayan Zahra. "Salat, saka abayar nan." Ta saka ta shafa hoda. Ami ta ce, "Shikenan kwalliyar?" Salat ta murmushi. Ami ta karɓi mayafin abayar ta yi mata rolling, ta kalle ta ce, "Masha Allah, kin yi kyau ko ba make up ma." Salat ta murmushi ta ce, "Na gode, Ami." Sun fito falo suka tadda Safwan sanye da ƙananan kaya ya sha kofi. Safwan yana ganin Salat da kwari ya kafe ta da ido, ko kiftawa baya yi. Ya manta sam Ami na gun. Abin duk ya ba Salat kunya. Ami tana murmushi sai da Salat ta ce, "Ina kwana ya Safwan?" Kafin ya dawo hayyacinsa ya amsa lafiya lau yana sosa ƙeya. Ya kalli Ami ya sunkuyar da kai sannan ya gaishe ta. Ami ta amsa cike da murmushi a fuskar ta ce, "Za mu kasuwa, sai mun dawo." "To Ami, a dawo lafiya." Alhaji Suleiman ya tafi wajen aikinsa ya kira wani wanda yake aiki a gurin ya tambaye shi ko ka san gidan Salat? Ya ce ya san layinsa amma bai san gidansu ba. Alhaji Suleiman ya ɗauke suka tafi. Da tambaya suka gane gidan Malam, ya fito suka gaisa. Alhaji Suleiman ya yi mishi bayanin abin da ya kawo su. Nan Malam ya shaida musu cewa sun bar gidan tun jiya, yanzu haka suna cikin Abuja, kuma shi ma bai san ainihin inda suka koma ba. Alhaji Suleiman yau Malam godiya, amma a ransa ya ji ba daɗi. Haka nan ya haƙura suka tafi. Ami sun isa kasuwa, ta yi musu siyayya sosai don har da kayan make-up ta siya musu. Sannan ta siya Zara wasu kayan. Bayan sun gama siyayya ta biya da su wajen tela suka gwada Salat, ta bayar da ɗinkinta, sannan ta ba da na Safwan ta ce a yi mishi kamar na ɗanta Bilal.
Sai dai wannan za su ƙara tsawo kayan saboda mai kayan ya fi Bilal tsayi. Sannan ta ba da na su Zara da su Amir su ma duk a ɗinka musu. Ta biya duka kuɗin ɗinkin sannan suka ce za su kawo mata har gida in sun gama. Sun kammala da komai sannan suka wuce gida.
Bayan sati 2 Suhailat ta soma zuwa makaranta, an sanya ta a SS1. Safwan kuwa kafarsa ta soma samun sauƙi. Amina ba su kula sosai yadda ya kamata. Amir da Suhailat sun shaku sosai, kullum suna tare. Zara kuwa har yanzu halinta yana nan bai canja ba, ko magana ba ta yi wa Safwan. Kullum cikin complain take wa Ammi akan su Suhailat. Yau ya kama ranar Talata, Suhailat sun tafi school tare da Amir da yake makarantar su ɗaya. Shi yana ɓangaren firamare, ita kuma tana ɓangaren sakandare. Kamar yadda kullum direba yake kai su ya ɗauko su, Suhailat an tashe su a school, Amir yana gefenta suna jiran direba. Wata mota ta shigo cikin makarantar su, ta yi fakin kusa da Suhailat. Wanda ke cikin motar ya sauke gilas ɗin motar ya kalle su. "Baby, ɗan zo mana." Suhailat ko kallonsa ba ta yi ba. Amir ya ce, "Anti, wancan na miki magana." Bata ba shi amsa ba ta kama hannun Amir. "Mu koma can mu jira direba." Suka matsa a gun. Ba jima ba sai ga direba ya zo ɗaukar su. Suka shige mota ya wuce da su gida. Yazid yana biye da su a baya har suka isa gida. Sun samu Ami da Yaya Safwan a zaune, suka yi musu sannu da zuwa. "Suhailat, maza ku je ku cire uniform ku yi sallah sannan ku ci abinci." "To Ami." Suka wuce ɗakin su, suna zaune sai mai gadi ya shigo cewa Ami wani mutum yana waje wai a kira mishi Suhailat. Ami ta ce ya je ya ce masa ba ta fita, makaranta take yi. Mai gadi ya tafi, ba jimawa kaɗan ya dawo. Wai ya ce a yi haƙuri, magana zai mata sai ya wuce. Safwan ya ce, "Mu je ka kai ni gunsa." Haka ya tuƙa kekensa suka isa bakin gate. "Ka ce masa ya shigo," cewar Safwan. Mai gadi ya kira Yazid ya shigo ya miƙa wa Safwan hannu suka gaisa. Ya ce, "Suna na Yazid. Ɗazun na wuce ne a hanya na ganta, shine ne mata magana amma bata kula ni ba. Ni kuma gaskiya ba zan iya haƙura da ita ba saboda a lokaci ɗaya na kamu da santa sosai. Shi yasa na biyo motar su, don Allah ka taimake ni ka haɗa ni da ita mu yi magana." Safwan ya murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri, kuma abin da ya sa bata kula ka ba ita matar aure ce, don haka ka cire santa a ranka." Yazid ya dafa kai ya ce, "Ya salam, ka yi haƙuri. Na haƙura, na gode insha Allah." Ya sallama ya wuce. Safwan ya koma cikin gida ya samu Suhailat zaune ita da Amir suna cin abinci. Amina zaune ita ma tana kallon TV. Safwan ya ce, "Suhailat, me ya gami ki da wancan mutumin da ya biyo ki?" "La wallahi ba komai, ɗazun ne ya min magana amma ban kula shi ba." "To ina dai ƙara jan kunnen ki dan karatu zaki yi kuma ki mai da hankali sosai, banda kula ƙawayen banza, banda kula samari, kin ji ni ko?" "Insha Allah ya Safwan, zan kula." "Yawwa, in kina ga wani ya takura miki, ki ce masa kina da miji, ke matar aure ce." "To yaya, zan kiyaye, na gode." Amina gefe tana jin su ta yi murmushi. "Da fatan kin ji faɗan da yayan naki ya miki." "Eh Amina ji." "Yawwa ɗiya albarka. Allah ya muku albarka gaba ɗaya." Suka amsa da amin. An yi wa Momi aiki a ƙafa an gama lafiya. Dadi shi ke jinyar da shi ma yana zuwa ya tafi ne. A lokacin da ta farka Dadi na gefenta, ta buɗe idonta a hankali har ta buɗe duka. Idon nata yana kallon saman fanka. Ta motsa jikinta, ji ta kamar ba nata ba, duk yayi mata tsami. Ƙafarta ta dama kuwa ji ta kamar ma ba a jikinta ba. Ta juyo don ganin abin da ke gefenta sai ta yi arba da Alhaji. Momi ta zaro ido cike da tsoro da tashin hankali, ta soma murza idonta da hannunta dan tana tunanin ko mafarki take yi. Dadi ya matso kusa da ita ya ce, "Ki daina murza ido. Alhaji Ahmad ne da kika sani a zahiri." Sai Momi ta ƙwalla ƙara ta yi yunƙuri za ta tashi ta gudu. Ji ta wani azababben zafi a ƙafarta yana ratsa ta. Sai ta ƙara tana gunjin kuka, Dadi ya fita da sauri ya kira likita. Momi kuka take sosai tana neman hanyar guduwa amma babu hali. Ba a ɗauki lokaci ba Dadi ya dawo tare da dakta da wasu nasu biyu. Suna biye da shi a baya, suna riƙe da kayan aiki a hannunsu. Dakta ya soma duba Momi sannan ya wasu rubuce-rubucensa. Ya ce nurse ɗin su yi mata dressing ɗin ƙafarta. Nan suka matso suka fara aikin, suna buɗe ƙafar Momi. Ta ƙwalla ƙara tana cewa, "Na shiga uku, me ya samu ƙafata? Wayyo Allah na, jama'a ku kawo min ɗauki. Na rasa ƙafa ɗaya, don Allah ku gaya min me ya same ni." Kuka take sosai mai cike da gunji abun ban tausayi.
Dadi ne ya matso ya ce ta yi shiru don su gama mata dressing ɗin. Bayan sun gama, dakta ya ja kujera ya zauna ya fara bayani kamar haka. Hajiya, ba kuka zaki yi ba, ƙaddara ce ta same ki akan hatsarin da kuka yi. Na san zaki iya tuna faruwan haka. To kin samu matsala a ƙafa ɗaya, kuma mun yi iya binciken mu don ganin an gyara miki ƙafar, amma hakan bai yiwu ba. Shi yasa muka yanke ta. Amma insha Allahu za ki ji sauƙi, za mu haɗa miki ƙafar roba idan kin gama warwarewa don za ta taimaka miki. Momi banda kuka ba abin da take yi. Likita ya gama mata bayani ya fice. Dadi ya ce da ma dai kin daina kuka, kin fara karanta istighfari da neman yafiyar Allah. Wannan kaɗan ma kika gani daga hukuncin Allah, kuma hakan da fatan zai zame miki babban darasi da duk masu hali irin naki. Mummy ta kwanta tana kuka, duk gumi ya gama rufe ta, sai haki take da nishi kamar wacce ta yi tseren gudu. Babu abin da take tunani face irin mugun abin da ta yi wa Safwan. Gashi tun ba a je ko ina ba, ta riski kanta a irin matakin da ta jefa shi. A Abuja da daddare su Momi suna zaune a falo, wayarta ta soma ringing. Ta ɗauka tare da sallama. Bilal ne ya kira ya sanar mata cewa ranar Friday zai dawo hutu. Nan suka yi hira, daga bisani suka yi sallama. Safwan yana yi wa su Suhaila lesson, ita kuma Zara tana duba wani handout ɗinta don suna da test gobe. Zara, yayanku zai dawo ranar Friday insha Allahu. Zara cike da murna ta ce, "Wow, na yi farin ciki sosai. Zan kira shi idan ina so ya yiwo min tsaraba." Ammi ta ce, "Sarkin kwaɗayi, nan kika fi auki." Zara ta yi murmushi. Amir ya ce, "Ammi, ni ma ki ce ya siyo min keke ni da Anti Sailat da kayan wasa." Ammi ta yi dariya, "O Amir, ka mai da Sailat da ya sa'arka. To ba damuwa, zan gaya masa ya yi muku tsaraba." "Yauwa, na gode Ammi." Zara ta ja tsaki ta miƙe ta ba su wuri. Safwan bin Zara ya da kallo yana mamakin hali irin nata. Ami ta miƙe ta ce, "Zan kwanta Amir, mu je ka kwanta. Safwan, mu kwana lafiya." Suka amsa dukan sannan suka yi mata sai da safe. Amir ma tashi ya yabi bayan Ami. Safwan ya kalli Sailat. "Ke ma in kina jin bacci ki ce ki yi." "Yaya, bana jin bacci, kawai mu ci gaba da karatun." Safwan ya ci gaba da mata lesson ɗin biology kuma tana ganewa sosai. Haka nan Safwan yana cikin yi mata bayani ya shiru. Kanta na sunkuye ta ɗago don ganin me yasa shi yin shirin. Tana ɗagowa suka haɗa ido, Safwan kallon ta yake ko kiftawa babu. Ta mai da kanta ƙasa saboda kallon ya sa jikinta duk ya mutu. Safwan ya kira sunanta a hankali, Suhailat ta ɗago. Ya ce, "Ina son kallon ƙwayar idonki amma kina yi min rowa ko?" Suhailat ta yi murmushi bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, "Suhailat, idanunki suna kore min baƙin ciki. Sannan in ina kallon suna sanya ni cikin farin ciki a duk lokacin da na kalle su. Nakan manta kaina. Sannan yana sanyaya min zuciya. Ki ɗago ki kalle ni ko za ki gane karatun da nake miki ta yanda za ki gane sirrin da nake magana a cikin idona." Suhailat ta kasa magana kuma ta kasa ɗagowa ta kalle shi domin duk kunya ta lulluɓe ta. "Kin yi shiru ko ba za ki ɗago ba ne?" "Yaya Safwan, ina jin bacci, zan je in kwanta." Bata jira me zai ce ba ta miƙe za ta wuce. Ji ta ya riƙe mata hannu ya ce, "Za ki tafi baki bani amsar saƙon da na gaya miki ba ko?" A hankali Suhailat ta juyo ta kalle shi. Suna kallon juna sun kai tsawon minti 3 suna ba mu junan sirrin da ke cikin idanuwansu. Kowanne da abin da zuciyarsa take saƙa mashi. A lokaci ɗaya suka sauke ajiyar zuciya a hankali. Safwan ya sake ta ta wuce ɗaki, duk jikinta a mace tana jin wani iri a jikinta. Ta riski kanta cikin baƙon lamarin da ba taɓa tsintar kanta a ciki ba. Shi ma ta ɓangarensa haka ya ji. Ya wuce ɗakinsa cike da farin ciki. Washe gari Ammi ta shirya da Amir suka tafi makaranta da Suhailat. Safwan yana ɗaki yana bacci. Zara ma ta ɗauki motarta ta wuce makaranta. Su Suhailat bayan sun isa makaranta tana zaune a aji. Malamin chemistry ɗinsu ya shigo yana yi musu karatu. Suhailat ta faɗa duniyar tunani, sam hankalinta baya wajen karatun. Tana tunanin kalaman da Safwan ya gaya mata jiya. Wai me yasa Safwan yake gaya min irin wannan kalaman masu ratsa zuciya? Ta saki murmushi domin ba ta da amsar tambayar ta. Malamin su ya kula da Suhailat hankalinta baya wajen karatun. Ya kira sunanta tare da bata umarnin ta miƙe tsaye. Sai ta ci gaba da karatunta har sai da ya gama ya fita kafin Suhailat ta samu halin zama. Suhailat bata yarda ta yi ƙawaye ba, ba ta hira da kowa. Sai dai suna Gaisawa da 'yan ajinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci da zuwan ta makarantar, malamai suna matuƙar yabawa da ƙwazonta, ga kuma hankali da nutsuwa. Amir ko tun da Sayalat ta fara zuwa makarantar su ya daina kula abokansa. Da an yi musu break, wurin Sayalat yake zuwa har sai an koma aji, lokacin yake barin gunta ya koma aji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.